Masu kallon mu, a labaran na yau 20 ga watan Zulhajjin shekarar 1441 bayan hijirar manzon Allah daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan Agustan shekarar 2020 miladiya. Ga cikakkun labaran tare da ni Ahmad Haisan. A yau Litinin da ake buɗe makarantun sakandare a jihar Kano domin ɗaliban da ke ajin ƙarshe don shirye-shiryen tunkarar rubuta jarrabawar ƙarshe da za a fara ƙasa da makonni 2 masu zuwa, wadda hukumar shirya jarrabawa ta Afirka ta Yamma, wato WAEC, da takwararta ta NECO ke shiryawa a kowace shekara. Tun a makon jiya ne wasu daga cikin jihohi a Najeriya kamar jihar Jigawa da Lagos suka buɗe nasu makarantun bayan cimma yarjejeniyar akan hakan tsakanin hukumomin ilimi da babban kwamitin yaƙi da cutar coronavirus a Najeriya. Aƙalla ɗalibai 27,464 ne daga makarantun gwamnati da na masu zaman kansu a jihar Kano za su rubuta jarrabawar kammala sakandaren, sai dai gwamnati ta haɗe cibiyoyin rubuta jarrabawar mallakar ta zuwa 33 a maimakon 199, kamar yadda kwamishinan ilimi na jihar Kano Alhaji Sanusi Sa'idu Kiru ya shaidawa manema labarai. Tun dai gabanin komawar ɗaliban da ya wakana a yau Litinin, tun Juma'ar da ta gabata ne gwamnatin ta ƙaddamar da aikin feshin kashe cututtuka da ƙwari ajujuwa da harabar makarantu domin tarbar ɗaliban. 'Yan sanda a jihar Ogun sun damƙe wani fasto mai suna Ebenezer Ajibotoluwa da ake zargin yi wa ya da ƙanwa ciki, sannan ya damfari uwarsu naira miliyan 2. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Ogun Abimbola Oyeyemi ya shaidawa cewa mahaifiyar waɗannan 'yan mata biyu ne ta kawo ƙara caji ofishin 'yan sanda ta yankin. Shi dai wannan fasto ya yi alƙawarin warkar da waɗannan 'yan mata ne daga shaiɗanun aljanu da suka shafe su. Daga nan sai ya umarci mahaifiyarsu ta dawo da iyalanta kaf harabar cocin domin aiki ya yi kyau, sannan ya ce ta ba shi naira miliyan 2 domin aikin da za a yi sosai. Mahaifiyar waɗannan 'yan mata kuwa ta amince da buƙatar tare da ba shi kuɗaɗen da ya nema. Daga nan sai fasto ya riƙa yin lalata da 'yan matan duka su biyu har ciki ya shiga. Tun da fari dai faston ya nemi a zubar da cikin tun bayan da asirinsa ya tonu, da daga bisani ya gudu ya bar cocin. Rundunar 'yan sandan ta shaida cewa lallai an sami kayan tsafe-tsafe a ɗakunan wannan fasto, kuma ya amsa kusan duk abin da ake zargin sa ya aikata. Kimanin mutane 1,440 da wato kimanin mutane 1,445 a Legas da aka tabbatar da cewa suna ɗauke da ƙwayar cutar COVID-19 a jikinsu sun ƙi zuwa ɗakunan killace masu wato marasa lafiyan. Kwamishinan lafiya na jihar Lagos Farfesa Akin Abayomi ne ya bayyana hakan, ya bayyana wa 'yan jaridu wannan labarai, wato ya bayyana 'yan jaridu wannan labari mara daɗi a jiya. Kwamishinan ya yi wannan bayani ne bayan waɗannan mutane 1,455 gwaji, kuma sakamakon nuna sun harbu da cutar, sun ƙi zuwa kwantar da su a ɗakunan killace masu ɗauke da cutar. Farfesa Akin Abayomi ya ce waɗannan marasa lafiyan da suka yi kunnen ƙashi suna ɗauke da cutar a halin yanzu, kuma babu mamaki suna yaɗa sauran mutane ciwon. Da yake ƙarin bayani, kwamishinan ya ce yanzu haka akwai mutum 700, wato akwai mutum 100, wato akwai mutum 72 da suka rage cikin masu jinyar COVID-19 da suke kwance a ɗakunan da ake lura da marasa lafiyan. A makon jiya ne dai hukumar NCDC ta ce an samu mutane 1,400 da suka warke daga cutar. Hukumar ta tattara alƙaluman ne daga jerin waɗanda suka samu sauƙi a jihar Legas. Masu kallon mu, kada ku shafa, kuna kallon labarai daga nan ɗakin watsa labarai na mujallar Matashiya. Za ku iya biyo ma dukkanin shafukan sada zumunta da sunan mujallar Matashiya. Kazalika za ku iya bayyana labaran ku, kazalika ku bayyana ra'ayinku akan labaran da muke kawo muku da masu sauran shirye-shiryen akan lambar waya 08096392266. Haka zalika za ku iya bibiyar mu a shafin da yanar gizo da suna matashiya.com. To barkamu da dawowa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya umarci ɗaukacin gwamnonin faɗin ƙasar nan kan su dinga tabbatar da al'ummar su na sanya takunkumin rufe fuska tsakanin al'ummominsu don daƙile yaɗuwar annobar corona a jihohinsu. Muhammadu Buhari ya wannan gargaɗi ne bayan ya karɓi rahoton kwamitin daga fadar shugaban ƙasa kan yaƙi da cutar corona da sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha yake jagoranta. A lokacin miƙa wa shugaba Muhammadu Buhari rahoton, sakataren gwamnatin ya ce ana samun ci gaba a fagen yaƙi da cutar corona da ake ci gaba da yi a faɗin Najeriya. A cewar Mustapha, a saurari bayanai kan matakin da cutar take nan ba da daɗewa tare da sanar da mataki na gaba da za a ɗaukar mata.
A labari kuma, hukumar daƙile yaɗuwar cutuka ta ƙasa NCDC ta sanar da cewa sabbin mutane 443 a faɗin ƙasar nan sun harbu da cutar corona. Tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan ya gargaɗi 'yan siyasa da su kaucewa duk wani yunƙurin da zai haifar da tashin hankali. Jonathan da ke jawabi a taron shugabannin 'yan kabilarsa ta Ijo ya ce ya zama wajibi 'yan siyasa sanya ci gaban ƙasa a gaba, domin kuwa abin da siyasa ke buƙata kenan, amma ba raba kan jama'a ko kuma yaƙi da abokan gaba ba. Tsohon shugaban ya ce a matsayinsa na mai fafutukar ganin dimokuraɗiyya da shugabanci na gari ya wanzu a Najeriya da Afirka, buƙatarsa ita ce ganin jama'arsa sun taka gagarumar rawa wajen zaɓin wanda zai jagorance su da kuma yadda ake jagorancin. Jonathan ya ce babu abin da ake mayar da al'umma, wato babu abin da ke mayar da al'umma baya ko ƙasa da haka da ya wuce tashin hankali da kuma rikicin shugabanci, inda ya ƙara da cewa babu yadda za su yi ikirarin son jama'a su wato zama daidai lokacin da suke amfani da damar domin cimma biyan buƙatunsu. Tsohon shugaban ya buƙaci haɗin kan jama'ar Najeriya da kuma ƙaunar juna wajen ƙulla ƙawance da kowane sashi domin fuskantar ƙalubalen da suka addabi jama'a a wannan lokaci. To da ƙetare kuma, adadin waɗanda suka kamu da annobar COVID-19 a ƙasar Amurka ya haura miliyan 5, yayin da adadin waɗanda suka mutu sakamakon cutar ya kai 162,000. Kamar yadda ƙididdigar Jami'ar Johns Hopkins ta nuna a jiya Lahadi, jimillar waɗanda suka harbu da cutar sun kai miliyan 5 da 603 kana 162,441 suka mutu. Ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a na baya-bayan nan da ya nuna cewa Amurkawa ba su gamsu da yadda shugaban Donald Trump ke tafiyar da yadda wato ke tafiyar da yaƙi da cutar ba, lamarin da ka iya masa illa a zaɓe mai zuwa na watan Nuwamba. Daga fagen wasanni kuma, tsohon shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Ramon Calderon ya bayyana cewa ɗan wasan ƙungiyar Gareth Bale yana ɓata lokaci ne kawai a ƙungiyar, kuma wajibi ne ƙungiyar da ɗan wasan su kawo ƙarshen wannan matsalar nan da ƙarshen kakar wasa. Ɗan wasan na gaba na ƙasar Wales mai shekaru 31, wato mai shekaru 31, buga wasan da Manchester City ta doke Madrid ba da wato a kofin zakaru na Champions League ranar Juma'a, yayin da mai horar da ƙungiyar Zinedine Zidane ke cewa shi ya ga damar ƙin buga wasan. Tun a cikin watan Satumbar shekarar 2013 Bale ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham kan farashin fam miliyan 85, kuma ya taimaka wa ƙungiyar wajen lashe kofin gasar zakarun Turai har sau huɗu. To da labaran wasu muka ƙarshen labaran, amma dukkanin abokan aiki, musamman Bashir Muhammad, dukkanin ƙarshen jagoranci Abokan Murtala Ibrahim, ni Ahmad Hassan na karanto labaran ke cewa kasance da mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Don kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Kaho, mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare, yayin da shirin Ciki da Gaskiya, wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su, zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida, wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida, zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @'yanmatashiya, har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa, za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku.